Yanke samun rahama, ma'ana ba a yanke ƙauna da samun rahama Allah Maɗaukakin sarki. Duk yawan da, ma'ana duk yawan zunubin da mutum ya aikata, komai yawansa, in ya tuba ya koma ga Allah, Allah zai yi maraba da shi, zai yi farin ciki da shi, kuma ya karɓe shi. Ma'ana kakka girmama zunubin da kai a wajen Allah Maɗaukakin sarki, kaga kai cewa fa Allah ba zai yafe ma ba. Duk girman zunubinka in ka ce Allah na tuba, kai taubatan nasuha, kyakkyawan tuba wanda yake ba tuban muzuru ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai karɓe ka, zai yafe maka. Akwai kissa ta wannan bawan Allah da ake bayarwa wanda ya yi manya-manyan alkaba'ir. Babban zunubi kuwa da ya daga ciki shine ya kashe mutane guda 99 a rayuwarsa. Abin ya dame shi, kullum zuciyarsa tana ta taraddudi, tana ta kai komo, ya ya kamata ya yi. Saboda haka yana ta yawo, ya je ya samu wani bawan Allah mai bauta, amma bautar da yake ba akan ilimi yake yin ta ba. Ya ce to ya zo neman fatawa ne akan cewa ya kashe mutane 99, shin zai iya tuba ga ubangijinsa? Shi yana ganin fa babban zunubi ne. Sai wannan malami ya ce lallai ka yi babban zunubi, babban saɓo, ai Allah ba zai yafe maka ba. Saboda haka ce to shikenan, tunda Allah ba zai yafe min ba, ai sai ya haɗe da shi, sai ya haɗe da shi, sai suka zamto mutane 100 kenan ya kashe. Bayan kwana biyu abin ya dame shi, abin ya dame shi, ya kashe mutum 100. Saboda haka sai ya ta bincike, ya ta bincike, har sai da ya je ya samu wani bawan Allah mai ilimi, ya tambaye shi, ya ce to ya zo, ya kai malam, na zo na neman fatawa a wajenka akan manyan babban zunubi da nai, kusan mutane 100 na kashe, shin Allah zai yafe min? Ya ce ƙwarai kuwa, zai shiga tsakaninka da Ubangijinka? In ka tuba Allah zai yafe ma duk girman zunubinka, amma ina baka shawara ka bar wannan ƙasa taka, ka je gari kaza da kaza da kaza, ka je ka tuba a can, ka zauna da mutanen ƙwarai. Domin in ka zauna a nan wanda kake saɓon da su, ko kana ganin 'yan garinku, to za ka iya komawa cikin saɓon. Shi yasa a malamai suka ce duk mutumin da yake wani saɓo a wata unguwa ko a wani gari, an so ya bar unguwar ya tafi wata unguwa ko wani gari, ya samu baƙin mutane na gari ya zauna da su, za su taimaka masa wajen barin wannan saɓon da ya yi. Amma in ya tuba ya zauna a inda yake da abokansa da wanda yake suke saɓon tare, to kuma gobe zai koma. To sai bawan Allah ya kama hanya da niyyar tuba a wata ƙasa, wani gari. Saboda haka yana cikin tafiya sai Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya ɗauki ransa a tsakiyar hanya. Sai aka turo mala'ikan rahama da mala'ikan azaba akan su je su ga ina ya dace, na azaba ne zai ɗauke shi ya kai shi wuta, ko kuma na rahama ne zai ɗauke shi ya kai shi aljanna. Aka yi ta kusuma, aka yi ta jayayya, wannan ya ce nawa ne, mai na azaba, mala'ikan azaba ya ce ai bai taɓa yin aikin alkhairi ba, don haka wuta zan kai shi. Shi kuma mala'ikan rahama yana cewa ai niyyarsa mai kyau ce, ya yi niyyar zai tuba ga Allah ne, kuma bai kai ga ya tuban ba sai Allah ya ɗauki ransa, don haka aljanna zan tafi da shi. Aka turo mala'ika a sifar ɗan adam ya zo ya musu hukunci, ya raba musu gardama, ya ce to ku ƙiyasta da ƙasar da ya baro da ƙasar da zai je, ina ya fi kusa da ita. Saboda haka sai aka ga bai fi da ɗan ƙirjinsa ne ƙasar da zai je ba, nan ya fi kusanci da ita. Wata ruwaya aka ce Allah ne ya wahayi ga ƙasar ta ɗan matso, sai ƙirjinsa ya shiga, sai aka wannan mala'ikar rahama ya ɗauke shi, saboda ya fi dab da inda zai je, niyyarsa mai kyau ce, saboda kuma zai je ya tuba ga Allah maɗaukin sarki. Kaga wanda sai ya nuna duk girman zunubin mutum kakka yanke ƙauna ga samun rahama Allah maɗaukin sarki. Allah zai yafe ma dukkanin zunubanka in ka nemi rahamarsa, ka tuba, tuba na gari. Ba abin da yake girma a wajen Allah maɗaukin sarki. Ka duba dai wannan ba Allah yanda me ya kashe mutane 99 a rayuwarsa. Bayan wannan ka san ɗan adam akwai sabo, ba wai iya mutane 99 kawai ya kashe ba, akwai wasu sauran saɓon amma ba a faɗa ba. To saboda haka duk da haka sai ya tsarkake niyyarsa, ya samu ikilasi da tsarkake niyya cewa tuban zai yi ga Allah tuba na gari, kuma Allah ya karɓi zuciya, ma'ana ya karɓi wannan tuban nasa saboda niyyarsa mai kyau. Kaga bai je ma ya tuba ba. Shi yasa ake son kyautata niyya da kuma yin aikin alkhairi da yawan tuba ga Allah Maɗaukakin sarki ga dukkanin zunubai, komai girman su Allah zai yafe mu abocin wannan saɓo, duk girman wannan saɓo.